Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin darasin mu na yau. Sunana Faruk Tech. Kamar yadda kuka sani, muna kawo muku wa'innan darasussuka ne daga wannan makaranta mai albarka, Jamil Chiroma College of Science and Technology, wanda muke zaune a kan titin Airport Road, opposite AA Rano, Kano State. So darasin mu na yau za mu koyi yadda za ku yi amfani da application biyu a lokaci ɗaya. Ma'ana, za ku iya amfani da WhatsApp tare da Facebook. Za ku iya amfani ma da duk wani application da kuke so ku yi amfani da shi lokaci ɗaya tare da wannan application mai suna Split Screen. So don Allah, in yau kuka fara ziyartar wannan channel ɗin, ku daure ku danna mu alamar subscribe, ku taɓa alamar like domin samun ƙarfin gwiwar kawo muku sabbin shirye-shirye. Na gode. So abin da za mu fara yi, sai mu je mu ɗauko wannan application a cikin Play Store. So gashi nan na riga already na ɗauko shi, zan aje muku shi, aje muku link ɗin wannan application a cikin description da gurin comment. So ga application ɗin kamar yadda kuka gani, sai mu taɓa cikin shi. In muka taɓa, idan muka shigo cikin application ɗin haka, gashi nan a saman shi sun rubuta "Split Screen Launcher. Tap the button below to create a shortcut on your home screen." Sai mu zo wurin shortcut ɗin nan kamar yadda kuka gani, ga alamar nan. In muka taɓa shi, gashi nan sun ce shortcut level. So na farko sun rubuta top app, bottom app. Top app yana nufin application ɗin da muke so ya kasance a sama. Bottom app suna nufin application ɗin da muke so ya kasance a ƙasa. Sai mu taɓa wannan alamar. In muka taɓa wannan alamar, sai in yi searching, gashi nan ya buɗe. Duk ga application ɗin nan duka suke a cikin wayar. Gaba ɗayan su complete, ga su nan. Duk wani application da nake da shi gashi nan. Misali, bari in ɗauki wannan dictionary in sa, ina so in gwada da shi ko WhatsApp ko Facebook ko Instagram, duk wanda kuka sa a sama zai yi. Misali, bari in ɗau wannan dictionary, a ƙasa kuma bari in sa wannan application ɗin. Misali, in na taɓa, a sama na sa dictionary, a ƙasa ga message nan, sai in taɓa shi. So gashi nan already a sama zan ga English Fast Dictionary, a ƙasa zan ga message. So abin da zan yi, sai in taɓa save ɗin nan. So in na taɓa save, gashi nan sun ce "Add to home screen", sai in taɓa add ɗin nan. In na taɓa yanzu, item add ya koma can. Sai in dawo free. In na dawo free, already kun ga ya kawo kanshi nan. Da babu shi a nan, da kanshi yanzu gashi ya kawo kanshi, ya kawo shi kan screen ɗin wayata. Abin da zan, sai in taɓa alamar dictionary nan. Alamar dictionary gashi nan ya kasance shine a sama. So gashi nan, sai in taho ƙasa. Shi kuma ƙasa wani application nake so na sa? Message. Shi ma gashi nan ya kawo. Kun ga yanzu zan iya amfani da message lokaci ɗaya, zan iya amfani da dictionary lokaci ɗaya. Kun ga ina amfani da application lokaci ɗaya, ga su nan guda biyu a lokaci ɗaya. So ta haka za ku iya amfani da ko chatting ko WhatsApp ko Facebook tare da Instagram, za ku iya amfani da su duk lokaci ɗaya. Kun gani yadda nake amfani da su. So ta haka za ku yi amfani da wannan split ɗin. So kar ku manta, ga waɗanda suka fara ziyartar wannan channel mai albarka, daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna alamar like, ku tura wa abokanku, saboda yana ba mu ƙarfin gwiwa in kun danna like domin kawo muku sabbin shirye-shirye.